Wai me yasa kai dan Allah an kan abincin nan baka tsaya kana duba wannan muguwar tsada da ta yi min a cikin abincin nan?
Ya sa na buɗe abinci? Ni aka kawo? Ai bai kamata in buɗe abincin da ba ni aka kawo ba.
Amma 250 a wannan dan abincin, dan Allah duwa maka gaba. Ya za a ce 250 za a bani wannan dan abincin dan gani, ya za a ban koshi?
Kai. Gaskiya Safiyanu kana da matsala. Ƙorafinka yayi yawa ko da yaushe kai. Mai abinci idan ta kawo kai sai ka yi ƙorafi. Ba ka ganin yanayi ne yanzu? Abinci yana tsada.
Jamilu, ko ma wani hali ake ciki, amma 250 ai da yawa. Dan me za a dinga min irin wannan? Ai ya kamata irin wannan idan ta zo kaga an zabga min uban tsadan nan, sai ka kira ni, sai ka sanar da ni ga halin da ake ciki. In yaso alabashi sai mu zo mu san yadda za a yi. Gaskiya bisa billahi nan ba dan ya daɗe bai sana mayar mata, dan ba koshi zan yi ba.
Ni fa kaga ina ganin abin da zai kawo ƙarshen wannan matsalar taka kawai kai aure. Sai ka daina rigima da masu abinci.
Saboda kawai ina da buƙatar in ci girki, shikenan sai in je in ɗauko matan aure, da yake ina auren abincin ne zai riƙa dira daga sama, ina taunewa ina ci. Kuɗi na ba zan kashe.
A'a, ba haka ba ne ba. Ina ganin cewar idan ka sai abinci a gidanka ka kawo ka ajiye, kai za ka tsara matarka irin yawan abincin da za ta zuba maka. Kar ka manta cewar in fa aka yi auren nan ana yi wa mace gara. Kaga sai a yi wa mutum ma garar da sai shekara ma yana ci. In ka samu wannan ai lafiya lau kenan.
Wato kuma na gano ka fa. Abin da ya zo a kwakwalwata kawai yanzu shine idan har zan sami yarinyar da zan aura yar gidan mawadata ko da zan aure mai maiko, to kaga in suka kan garar nan da yawa, dan abin da na kashe zan iya raba garan nan biyu, rabi in kai kasuwa a sayar min da abin. Kaga zan maye gurbin kuɗaɗe na da na kashe gurin fafutukan neman aurenta, ragowar kuma mutum murmushe tare da yasu a cinye. Kafin nan Allah yadda an ƙara samun wani abu, na ɗan samu sauƙin sayan abinci.
Wato gaskiya Safiya na kai wa kuɗi mugun sabo. Me na kuma ka ɗauki wai abincin gara ka je ka siyar da wadatarka da komai, amma kan irin wannan abu.
Wai kana magana ne wa kuɗi mugun sabo, wahala fa ne na tara abina. Saboda haka ni in ba nan ba, ni fa bari in gaya maka, ba yanda za a yi ne aure a irin wannan lokacin idan ba auren da zai zama min riba biyu ba. Riba biyu nake so in samu. Yawwa, in samo mata sannan kuma in samu kariya. In san samu ne ma ni auren jari ya kamata na yi.
To yanzu ma duk da kake ta kumfar baki, ka samu mata auren balle har ka zo kana wannan kumfar baki.
Ai kai ka kama ganin abin nan. Ni ban fara neman aure ba saboda bana son kashe kuɗaɗe na. Amma tunda ka shawara yanzu, ai kai ya kamata ka sani a hanya mu tafi lalibe, in buɗe ido na lalubo kai ma ka lalubo min, kuma idan abin ya zo kamar baya a zo a yi shi.
Wannan shi ya fi komai sauƙi. In dai nemo matar aure ne, to insha Allah zan mara ma baya.
A to haka ne zan fara nema insha Allah in yi maganin wannan matsalar. Amma fa na gaya maka, ni fa mai maiko nake so, magana ta gaskiya. Yan ka zana gurin tauni. Allah ya
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu ko? Eh.
Baka gane ni ba?
Eh, ban gane ki ba gaskiya.
Sunana Zuwaira.
To, sunan ki Zuwaira? Allah sarki. Daga ina kenan haka?
Aike na aka yi, na dawo zan tafi gida.
To yanzu gida kika nufa? Allah da iko yake. Wato kin san wani abin mamaki? Wato abin ne sai na gan shi wani iri. Kin san nan ne fitowar da nai? Ai fitowa ne zan tafi neman aure. To kuma ni abin da ya daure min kai sai na ganki a nan. Sai na ga kamar ki aka turo min. Habe na kunya. Eh, kin ga dai yanzu misali gashi Allah haɗa mu a nan gurin. Kamar daga sama. Ni na zaci ma takanas ta Kano da guri na kika zo. To amma dai ko da ba gurin na kika zo ba dai, to ki kaddara wani al'amari ne daga Allah. Gashi Allah ya haɗa ki da ni. Kin ganni a nan gurin. Ni nan yanzu da na ganki sai nake ganin kamar abin da nake tunani zai iya samuwa a nan. Don haka ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, ai ya kamata a gaya min a ina za mu sake haɗuwa in ya so, ba wai sai irin wannan kacibis ɗin ba. Yanzu zo mu ɗan jaddada magana domin na ga haƙiƙanin yadda al'amura suke, ko ba haka ba? In ya so sai ya san me ya kamata. Ki daina jin kunya da Allah.
Ai ka san gida.
A'a. To ai da na san gidan, ai da na tambaya ko? Da gaske fa nake?
Sai an jima.
A'a. To, ashe har yanzu ana samun masu kunya irin waɗannan? To fata na dai Allah ya sa in ganta a babban gida. In Allah ya sa na ganta a babban gida, shikenan buri ya cika. Yanda take da kunyan nan. Haba malam. Ai wannan ita ce riba biyu za a iya dacewa insha Allah.
Alaikum salam. Sufyan, ai mutumin
Da aka yi. Ai Jami.
na gajiya.
Ya aikin?
Ya yau na ganka sai faman balka dariya kake.
Ai ka san yarinyar nan bata kawo abincin ba?
A ba ta kawo ba.
Tana da mugun matsala. Ai ya kamata a ce kafin na zo tana abinci na ya dara. Kuma na ta san ba haka ake min.
A'a, ina jin da yau dai kastomomi ne suka yi mata yawa ko?
A'a, na san zancen. Saboda na yi mata magana akan ta neman tsada. Shine kawai ba na abba. Kuma dole ta sai ta kawo.
Da wannan dan
Da muna da wata mai abincin da tun na canja ta, to amma tun da ita ce dole ta kawo, ya za ta yi da ni.
Da wannan dan wannan an tura tsohon banza biko. Ya aka yi?
Shi yasa dai maganar nan dai dole auren nan ya kamata a yi.
A to na gaya ma.
In gaya maka ina wajen hanyar gidanku.
Eh.
Na je ina jiran Alai Sani, mun yi magana da shi akan zai biya kuɗin datan nan.
Eh. Eh.
Sai ga wata yarinya baka ganta ba. Yarinya ta yi min ga ladabi. Ban taɓa tsammanin ma ana samun ma yara masu ladabi ba. A je dai budurwa ta zo ta durƙusa ta gaida saurayi. Abun ya ban sha'awa.
Allahu akbar.
Amma matsala ta ɗaya kawai, ni gaskiya ni ba ladabin nake ba. Kar na je sai an ja ni da ladabi. Na je na aure yarinya in je in tarar irin yar ustazan nan ce wanda za su zo su gaya maka cewar kawai babu bid'a ba waye da sauransu, babu sauran al'adu. To ba dan haka ba, da yanda na ganta a wajejen gidanku da sai mu tsananta bincike, idan an ganta na tabbata za a sami yanda ake so. To amma fa ni gaskiya ba zan yi auren da ba zan rage asara ba.
Ka gane ko? Ina ganin idan na gama aikin nan, tunda da akwai ragowar data, zan maka sacin ɗin wata a Facebook kawai.
Kamar ya? A Facebook zaka nemi matar auren? Hakurin kuma shikenan ba zan ga zahiri ba da raina da lafiyata sai an min sacin, ni ma in yi sacin din mana in je in gani.
To shikenan sai ka je ka.
A'a ba zai yi ba. Kaga karti nawa ne suke saka hoton mata a jikin Facebook, ka ɗauka kaga wannan Jamila, kaga wannan Asma'u, ka je ka tarar da wannan an sa mata Ramlatu. Su ɗauko hoton yara su saka, sai ka yi nisa zaka ji katon gardi ne kuke waya da shi, ba zai yi ba. A neman min zahiri ni ma zan ci gaba da nema.
Amma ina ganin akwai wani gida da na ji labari gaskiya suna yin sauƙi. Duk wanda ya je neman aure gidan nan ba sa tsawwalawa. Daidai bakin gwargwado suke karɓar abu a wajensa. Ina ganin kamata ya yi ka je gaskiya.
Ba fa nan gizo yake sakar ba.
Eh.
Kar su je suna ganin sun yi sauƙi, ni kuma abin da na je nema ki samuwa su rage min a al'adun, su ce min ba za su iya al'ada iri kaza ba. So ni fa tun da aka kuɗi ta min magana garan nan, magana ta gaskiya na kusan inda za a aiko min da gara mai yawa, hankali na ya dan kwanta, ko ba haka ba na da rage.
Safiyan, ka san me matsalar ka? Idan aka baka shawara sai kai saurin katse ta.
To
Garin haka ma har sai ka je ka barar da abin da kake nema baka sani ba.
zan je a neman min gidan, zan leƙa insha Allah. In dai abin zai yi menene sai a yi.
To shikenan kawai. Ka bari in na gama aikin nan ƙarasa.
Saboda ni ma iskancin da yarinyar nan take mai abincin nan gaba ɗaya so nake maganin ko dan abinci sai na yi aure.
A to
Bari ma ka ganje in karɓo abinci da kaina.
amma dan Allah ka je kai mata faranti.
To ya zan, me yasa take kawo? Ai ta san ana da buƙatar ta. Da na yi aure ba kenan ba ne maganin ta.
To ni ka tawo min da soɓo.
Ina jin ka. Ni fa bana son damuwa sai an jima.
Ranke daɗe manyan gari.
Ya kake?
Alhamdulillah. To ya kika ji garin namu?
Gidan nan ba daɗi wallahi.
To ya kuma taro komai dai normal ai.
Taro lafiya gashi nan duk sun cika mutane da hayaniya.
To ai shi ni ina gani duk mutumin da ya zauna nan ai ba zai ce hayaniya ta dame shi ba tunda na kamar nan ba wuri ne mai hayaniya ba.
Ni fa kaga saboda ni ba na son guri mai hayaniya da yawa. Shi yasa ni duk tafiyan da nake yi, hotel nake samu in kama in zauna saboda ni ina son guri mara hayaniya. In huta.
Ka ji manya kenan. Eh da kyau, wai biri da ya gabar na giwa ba, ya ce ka gabar nan manya. To amma ba komai, in Allah ya da ni kuma zan yi ƙoƙari in sa ki farin ciki in faranta miki. Sabida aiki na kenan duk wanda kika ya zo wajen taron nan duk yawansu ni nake kula da harkan mata, ni nake sa su walwala da farin ciki.
Allah?
A sosai ma ku ai kin ga alama ai.
Shi yasa na ga damuwar a fuskarki, shi yasa ni ma na zo in taimaka miki. Bai kamata a ce irin ki tas da ki haka kuma ke shiga cikin damuwa ba. In Allah da ni ku akwai yadda zan yi in raba ki da wannan damuwa da kike ciki. Insha Allahu akwai abin da zan miki insha Allahu.
Shikenan, na gode.
To shikenan.
Sai an jima.
To za a shiga kenan? A fito lafiya. Manya manya maganin ƙanana.
Wannan maganar da nake fa haka take. Mutane fa akwai kwaɗayi. Fi sabilillahi ana zaune kalau. Yanzu kai man gani da ka tashi aure haka kai. Sai ga mutane ana zaune kalau haka kullum, maimakon ka je ka nema matar da za ta yi maka biyayya ta kyautata maka. Wai sai ka tar haka kullum al'umma sai su sa kansu a gaba su ce wai sai sun nemo da za ta musu abu.
Gaskiya ne.
Bayan to mun an fa manta cewa a Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yayi bayani komai wadatar matar da ka aura.
Kuma kuskure ne. Gaskiya ne.
Addinin musulunci ya ba mata kariya, dole sai ka ba su abinci.
Ƙwarai kuwa.
Kai zaka ba su ci da sha da sutura da komai, sai ka yadda zaka iya wannan sannan aka yadda cewa ma a baka matar da zaka aura kowace ce.
Gaskiya ne.
To amma wannan wani irin tsabar kwaɗayi ne na mutane, sai su ce wai su sai wadda za ta ba su za su aura. Kaga wannan ai ganganci ne.
To yanzu kai kenan ka haƙura da riba biyu.
Wai ga musu riba biyu. A ai tun yaushe a ni riba biyun ai ma a to
Mutuwar zuciya ce ma. Bayan ma ganganci mutuwar zuciya ce.
Gali ya haƙura da garar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana yana ya hore mu da mafi addini ko to mafi addini muka fi so da za ta riƙa ladabi ke in kin yi aure ke ma ki riƙa ladabin nan kin ji a riƙa durƙusa.
A yi haƙura. Ƙwarai gaskiya. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Yawwa, masu kallo dai yana kallon ki.